Ina ma'aikatan suke? Wanda muka zo muka tarar da wannan abun da ke faruwa, gwamnatin jihar Zamfara babu ritaya. Because ko kayan ritaya ga sunan wani ne aka binta bayan fage a sai mai ko a karɓi kuɗi a zo a sashi. Kullum albashi bai raguwa, bai karuwa.
Idan ma tsarin ya kusa abin da ake ce ma collapsing.
To, collapsing, what else? Shekara 3 zuwa 4 suka rage ma gwamnatin jihar Zamfara, duk an ka ƙara su nan gaba, ba mu da sauran wani ɗan boko da adda ƙwarewa ta aiki da muka baro Sokoto da shi zuwa nan. Sannan nan ɗin an dawo babu training, babu retraining.
Babu kwarewa, don haka ba ci gaban al'umma.
To, makaho za a ta yi jan mai ido. Waɗanda na iya aikin sun ritaya, sun tafi, su sun ma tafiya su, benefit ya gagara. Ku shaidu ne, ko da mun ka zo nan mun gaji albashi wurin wata 3 da ba a biya ba na staff, kuma ba dalili. Wani ya tarkata su ya yi gaba da su, amma Dauda ɗauki bari komai biya al'umma. So wannan shine babban abu na so za mu yi amfani da wannan dama da wannan kafa ta mu ta yada labarai, za mu ci gaba da bayyanar da manufofin gwamnati, don mu gwamnatin mu ta Dauda buɗe take. Duk abin da wani ke da buƙatar tambaya ya zo ya tambaya. Shi yasa gwamnati ba da dama, ba abin da za a yi nan ba da dadewa ba, da ikon Allah, bayan 6 months zuwa iya, gwamnati za ta gabatar da wani abu da za a ce ma town hall center. Za a fara da zoning ɗin ɗan guda uku zuwa huɗu, za a yi ko ina za a yi zoning center. Time to time gwamnati zai je ya zauna, kowa a je a yi ta buɗe. Kuma gwamna ya ba da umarnin cewa duk wani ɗan jarida da ke son ya san abin ya je tambayi kwamishina ko kuma shugaban hukumar nan da abin ya shafa, zai mashi bayani. A namu fanni, Media Corporation, akwai tsarin da zan yi, za mu zo da shi tare da ni da abokan aiki na, wanda muna ganin shi ne zai zama mana mafita da ikon Allah. Sannan za mu ba kowa dama, bayan mun ba ku training ko mun ba su training isasshe, za mu zo da damar da za mu yi amfani da ita na cewa ko ina ne za a je a rinka scattering ɗin labari, a bayyana ma al'umma abin da suke da shi da abubuwan da ke faruwa da abubuwan da za a yi na buɗe na wannan gwamnati. Sannan cikin tsare-tsaren da muke da shi na wannan corporation, akwai abin da muke ce ma retainership. Wata yarjejeniya ce da ake yi da mutanen jihohi suna yin ta. Ni cikin yawon da na yi, na samu gana da kwamishinoni guda huɗu na nan North West Zone. Ina limiting in North West Zone jihohin ga guda bakwai saboda yanayi da abin da ake ciki. To, cikin su bakwan nan na gana da kwamishina guda huɗu, sun bani tabbacin, na'am, na yada labarai na jihohin nan, sun bani tabbacin cewa za su yi wannan retainership din tare da gwamnatin jihar Zamfara da ta hannun wannan cooperation din. Ni kuma ɗaya daga cikin abubuwan da nake gaya maka, da ikon Allah, da mun shiga wannan sabuwar shekara, sauran waɗanda za su je training, akwai wanda za mu tura training school da ke Lagos, akwai wanda za mu tura ire-iren ku masu aiki da hukumar talabijin ta hoto, za mu tura su Jos, TV College Jos, su je su samu karatun kwarewa. Ko da za su dawo daga training, da ikon Allah, gidan talabijin ɗin ku ya zama standard, an gama gyare-gyaren shi. Ni kuma ko da wayannan yan Lagos za su dawo, arrangement ya riga ya karu, an kare, za mu tura correspondence. Yanzu sabanin abin da ake yi can da, idan kana program ne, in an tura ka za a ce ka ka yi kwarewa kan harkar program. Idan ni ina news ne, in ji zan gari. So yanzu wannan modern zamani ya zo da wani abu, an canza wannan. In mun tura ka, za ka je on converse training da programs da news da speech writing, duk za a haɗa ka kai kwarewa ta wannan audio. Shi zai ba da damar da yadda Allah zan tura duk wanda zan tura cikin wannan jihohin guda bakwai, za mu tura correspondence ko wani za mu kama ma gida, za mu yi maka furnishing ɗin gida, sannan kuma za mu baka duk kayan aiki, laptops, recorder da komi. Za ka je for a period of 1 to 2 years as correspondent na wannan wani wurin, da ikon Allah. So wannan yana cikin ababen da muke tsare-tsare don mu ƙara establishing ɗin kanmu. In mun ga abin da hali ya baya 2 years mun kawo mai ƙarfi, shi zai ba mu tunanin mu fara turawa wasu wurare da ikon Allah. Duk correspondent ɗin da za mu tura, ni zan jagoranci tafiyar da sauran daraktoci na, mu ɗauke ka takanas ta Kano, mu mu hannanta ka ga hukumar Sokoto, don da ita muke da mutunce, saboda kana da mutunci gare mu kuma muna da mutunci gare su. Sannan mun san amfanin ka, mu je mu gabatar da Kai ma ran da wani zai canje ka, za mu tura shi ya je ɗauki sati guda, ka gwada mashi duk inda za ka gwada mashi, ya je ya gani domin ayyukan nan su ci gaba.
Ana fata a mutunta.
Muna son mu yi shimfiɗar da ikon Allah, ko bayan ranmu za a ce mun kyauta. Za mu yi kyakkyawan foundation ga wannan. Sannan ko bayan ɗan zaman da za mu yi nan, ko ba ma nan dai, za a yi tuna a kalle mu, A ce lokacin wani aka yi kaza, lokacin wani aka yi. Wannan shine manufa.
Kwanan baya ka tura wata tawaga a Sokoto.
Na'am.
Me suka je yi?
Sun je ne domin su samu kwarewa game da abubuwan da ke tafiya na media cooperation. Kamar da na faɗa maka, su sun daɗe cikin tsarin abu, mu ne muka zo yanzu. To in kana son ka samu kwarewa ga aikinka, kowane iri ne, ka nemi wanda ya sani, wanda kuke da kusan sana'a iri guda, sai ka gano kila in ka ɗauka kaza da kaza nan, in yayi nan kai ko sai ka ga cewa to ai tun da zamani kila ya zo, barka ɗai haka, wanda yake similarity. Kamar da ka sani, Zamfara da Sokoto abu guda ne. So ko al'adunmu da kusancin mu kusan abu guda ne. So sai muka ga cewa da Kaduna da Kano da abun nan, Kaduna dai ta muna yawa, Kano kuma ta muna. To Kaduna State Media Corporation, gidan rediyo ma ya riga sunan Kaduna. To kaga ana magana kusan shekara 60 da kawo Kaduna State Media Corporation. Suna da under them suna da wurin media bakwai ko takwas.
Jigawa ma na ji suna da FM station guda tara.
Suna, to ka gani. So duk ire-iren waɗannan ababen su ne muke so mu je. Ko yanzu gaba in an samu walwala kamin gwamna ya sauka, an ka nuna mai buƙatar abu. Don gaskiyan magana, abun da ke faruwa nan ba da daɗewa ba, AM radio zai ma daina amfani a sarari haka, zai koma cikin intanet kawai za ka samu AM radio. Kamar yanzu akwai dokar, yes, akwai dokar da hukumar kafa mai kula da kafafen labarai ta ƙasa, NBC, ta fitar cewa ma wannan analogs da ake amfani da su kusan a daina, a koma digital. So kaga, amma dole ne gwamnati kuma ta jiha tana da hurumin ta yi abin da take yi domin mafita ga talakawanta, insha Allah.
To daga ƙarshe, wani irin goyon baya ko taimako ne kake ganin za ka yi ma mai daraja Gwamna Dauda Lawal wurin tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun fahimci ƙudurin da ya zo da shi da kuma aiwatar da ayyukan da yake yi a jihar Zamfara ta wannan hukuma ta
Alhamdulillahi, na farko ina so in gaya ma kai da masu sauraro ta magana. Har ga Allah, ni ban nemi gwamna ya kawo ni Media Corporation ba. Amma abin da nake da tabbaci da shi, da kansa ya kira ni, na same shi a ofis, daga ni sai shi sai Allah. Ya mun tambaya guda uku: ina kake so in kai ka da za ka iya riƙe min amana? Ni ce, Your Excellency, duk inda ka kai ni, da ikon Allah, yadda ka san an faro, zan riƙe maka amanarka, zan tsaya maka aiki tsakanina da Allah. Mun yi wannan har sau uku, ya yi shiru. A haka muka rabu, a nan muka tsaya. So don haka ina ma Allah kyakkyawan zato da ikon Allah.
Cewa zaɓin shi.
Yawa, da ikon Allah ina ma Ubangiji kyakkyawan zato kan Dauda, kuma ina mai kyakkyawan zato yana da niyya, ina da tabbacin cewa yana da niyyar gyaran kafafen yaɗa labarai mallakar gwamnatin ta jihar Zamfara. Duk yadda nake son in yi abu, ya fi ni son ya yi shi. Shi yasa na ce ma yana da kyakkyawan zaton cewa za a yi, domin harka ce wadda ta shafi maganar kuɗaɗe da wasu abubuwa. Kamar yadda na faɗa maka, tun da shi ke da interest, to ina mai kyakkyawan zato zai ba da kuɗaɗen nan domin a yi gyaran abun nan. Ya zo gidan rediyon ga da kanshi, ya ga abun da ya gani, ya kuma ji abun da ya ji. So kuma inda ya zo nan ga uwa, sauran ba sai ya tai ba, tunda inda ka isko uwa ta lalace, so ɗiyan ma sai dai a ce Allah ya kyauta. To shi yasa kawai ya yi, amma da ikon Allah na tabbata zai dawo wasu lokuta ya zo ya ganin ma idanunsa da yanayin gidan rediyo yake, sannan ya ga wani irin taimako ne zai bayar. Ni a matsayin wakilin shi ta wannan haujin, ko yanzu da ka zo, na rubuta comprehensive report na duka kafafen yaɗa labaran, ga shi gabana, da ikon Allah gobe zan sake zuwa in sake bashi shi. So shi yasa ni ce maka yana da sha'awa, kuma ni ina da tabbacin cewa da ikon Allah zai yi kuma za a samu nasara. Sai taimakon Allah kuma ta wajen su wayanda Allah ya haɗa mu da su aiki, wayanda za mu yi aikin tare da su. Akwai ababe guda uku zuwa biyar. Na farko, duk wanda Allah ya ɗora mun nauyin shi da ke aiki ƙarƙashin wannan hukuma, zan tsaya in yi iyayina cikin taimakon Ubangiji, in kare haƙƙinsa, in kare mutuncinsa, abun da duk ya kamata na Haƙƙinsa ko na lalurar shi, in ga na iyayi na. Duk inda ake zuwa biɗar shi zan iya zan bi. Na wannan kenan. Sannan zan roƙe su da cewa su zo mu yi aiki tare domin a ci gaba. Za a zo a tafi tare domin a tsira tare.
Manajin darakta na hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Malam Bello Abdullahi Burin Jangebe, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
Na gode ƙwarai.